Ire-iren wannan rikici na cikin gida da kuma zargi na neman zama al'adar da ke raba shugabannin jam'iyyu da mukamansu ta hanyar matsin lambar da ke tilastawa shugabannin jam'iyyar ajiye mukamansu cikin girma da arziki, ko kuma a kai su kotu, ko waɗanda doka ta baiwa dama su tumɓuke su. Ya zuwa yanzu dai jam'iyyar PDP cikin shekaru 25 ta yi shugabanni 15, tun daga kan shugabanta na farko Dr. Alex Ekwueme zuwa kan shugabanta na riko a halin yanzu Umar Iliya Damagum, yayin da ita ma jam'iyyar APC mai mulki cikin shekaru 10 ta yi shugabanni biyar, kama daga kan shugabanta na riko na farko Bisi Akande zuwa kan sabon da ke matsayin riko yanzu, Sanata Abubakar Kyari. Shin ko mai jagororin jam'iyyu da masu ruwa da tsaki ke kalla a matsayin dalilan da ke haifar da haka? Ga sakataren jam'iyyar APC jihar Jigawa, Muhammad Dikuma Umar.
Abin da na sani shine idan dai za ka yi adalci a shugabanci, za ka zauna lafiya da mutane. Ba wani korafi cewar yau wanne ya ce sai ka tafi, wanne ya ce ka taka shi, wanne ya ce ka ci masa mutunci. Kowanne memba na executive committee din ne da aka zaɓe ka aka zaɓe shi.
To sai dai ga tsohon sakataren jam'iyyar PDP jihar Jigawa, Alhaji Aliyu Tukur Gantsa, ya ce ai duk harkar jama'a musamman ta siyasa baka raba ta da kace na ce. Amma dai magana a fili shine dukan da aka yi wa ɗan jaki ya shanye, idan aka yi wa ɗan saniya sai yanka.
Siyasa wanda ya santa shi ya santa, wanda bai santa ba bai santa ba. Ya za ka ji muke gaya mutane siyasa ba gari ce zuwa sai da kwatance. Ya za ka ga lokacin da PDP ta samu wannan dambarwar, wanda ba su san siyasa ba suke ganin kamar wani abu ne. To yanzu gashi ya dawo jam'iyyarsu.
Ko da yake a ɓangaren masana kimiyyar siyasa irin su Dr. Abubakar Yahaya na jami'ar tarayya da ke Dutse ya ce irin waɗannan rigingimu na da alaƙa ne da yadda jagorancin jam'iyyar yake tafiya.
Wannan ba zai rasa nasaba ba da kan yadda su jam'iyyoyin ake tafiyar da su, yadda ake gudanar da su. Kusan jam'iyyu ne yanzu da za a ce ba su da wani bambanci, ba su da wani ideology ko wata kyakkyawar manufa wacce ta suke tafiya akan tsarinta. Jam'iyyu ne da ake tafiya da su kan cewa kusan abubuwa ana yin su a ɓoye. Za ga ɗan jam'iyya bai san ma halin da jam'iyyarsa take ciki ba. Iyakacin lokacin da zai san jam'iyyarsa tana da amfani shine in an zo za a yi harkar zaɓe.
Shi kuwa Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin kimiyyar siyasan nan na Jami'ar Bayero, ya ce dalilan da ke haddasa haka suna da yawa da suka hada da siyasar biyan buƙata da ke haddasa yi wa juna bita da kulli da cin dunduniya, sai kuma rashin aƙida da rashin baiwa 'yan jam'iyya dama ta hanyar fifita wasu akan wasu, wadda kuma idan hakan ta ci gaba da faruwa barazana ce ga tsarin shugabanci gaba ɗaya.
Wannan dai ba wai shugabanci kawai na jam'iyya zai shafa ba, har su kansu jam'iyyun da ita kanta tsarin karaɗiya. A na farko dai, idan ka kalli batun shugabanci, za ka ga shugabancin zai zamanto baya da tasiri, sai su zamanto 'yan anshin shatan wasu manya su ne za su ɗauki ɗora. Tsige-tsige da rigingimu na cikin jam'iyya ba abin da zai haifar wa isu kansu jam'iyyun sai asarar zaɓe. Sannan abu na uku kuma, irin wannan rigingimu da za su haifar sai tashe-tashen hankali. Siyasa za ta yi zafi.
Abin jira a gani dai shine martanin da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai yi kan murabus ɗin da Sanata Abdullahi Adamu ya yi a daidai lokacin da shi ma shugabancin jam'iyyar PDP ke hannun riko tun bayan da kotu ta cire Sanata Iyorchia Ayu daga matsayinsa sakamakon karar da wasu 'ya'yan jam'iyyar.